Walau fata yulfi bima wa ulmana ma jawaza da murmurul kaisir radi. Walau fata da ce shi ɗan saurayi lufa zai samu bima awahu inda yake zai samu na burin shi. Ma jawaza darba shi Imrul Qais da bai ƙetar iyaka ba radi. Ma jawaza darba Imrul Qais, Imrul Qais da bai ƙetar iyaka ba darba wai iyakan boda kenan, radi yana halakaki. To kaga wani abun dole sai ka tashi ka fita, ba zai same ka inda kake ba, dole ka tashi ka wahala ka je wani waje ka nemo shi. Hasassaka min alkai sara sharbatan nagara sha'u fa ba ta gerin wasadi. Hasassaka haka sha da shi shurbatan kurtowa min ali kaisar daga ali kaisara na ka'ad da ta yanke hashahu a beban cikin sa fa ba ta sai kwana gairin wasadi ba mai gingidi ba. Lamma ta je shi mafilbiyar shada idan sai fule da matul mutumaridi. Lamma ta je shama yayin da ya kallafa ma kanshi shada idan tsanance tsanance fi bahari a cikin koguna, saifin dan maza sai saifin takobi liya kada sai saifin dan maza saifu liya kada domin yake ha mata tandaman kan mutamaridi mai tsaurin kai. Hatta kara girba na garba muhannadin wa na kafe a rasatin bin nuhadi. Hatta kara har ya kwankwashi kirbani kaifin garba wasakin muhannadi kan saka likiran hindi. Wa naka ya durkusar da fi arsatihin a farfadiyansu bin nuhadi da wasu raƙuma masu cika. Wala wulbata da ce shi dan saurayi rufa zai sama bi ma wafa wanda yake nima muna burin sa ma jawaza darba shi Imrul Qais ma jawaza darba da bai ƙetar iyaka bar yi ne halakake. Hassasta ka aka shayar da shi shurbatan kwartowa min ali kaisara daga ali kaisara na ka'ada ta yanke shawo a beban cikin sa fa bata ya kwana gairin mosadi ba mai gingidi ba. Lamma ta jashama yayin da ya kallafa ma kansa fil biharin a koguna ya kafa ma kan ya kallafa ma kanshi sada idan tsanance tsanance saifin takobi liya kada domin ya yanke kan hamata liya kada domin yanke hamata tandaman kan mutamaridi mai tsaurin kai. Hatta kara har ya kwankwashi kirbana kaifin garba wasaki muhannadin nakan saka liƙirin hindi. Wa naka ya durƙusar fi arsatin arbafadiyansu bin nuhadi da wasu raƙuma ƙosassu nuhadi. Yawwa ka gane ko jamu ibli kenan nuhad ne. Sewa menene shafi na
Shafi 26.
26 ina ne za a tashi?
Na 25.
Na.
Habtu bi duniya.
Da wata bidiniya dini zalika ayatin dalilin alahu mukin wa bel kusur gayatin duhikata iza lam tudrikan kainayatun daraita walakin lam tufar kadiratin nuzuwa na fanta zailil mutamidi. Da habuta katun kuɗe biduniya ka dina ka tankwata dina lahiran ka bi duniya da duniya ka sa duniya ka tunkuɗa lahira da ita. Ka gane ko? Zalika ayatin kai wannan aya ne a gare ka, dalilin dalili ne ala humki a bisa wautan mutum. Kaga mutum ya sa duniya ya tukura lahira shi, to alama ne na wannan bai da hankali. Ala humki akan wauta wa bil qusuri gayatin gayatin ka kai matuƙa kenan, wa bil qusuri wurin rubushi ka ya nuna cewa ka kai matuƙa wurin lalacewa, ka sa duniya ka tunkuɗa lahira da ita. Ka gani? Ulaika alladhina sharawu dalalata bil huda kenan fa ma rabiya tijaratuhum. An gane ko? Duhikita an kore ka, an kore ka iz lam tujrikan ka inayatu yayin da kaiwa matuƙa lam tujrikan ka bata suke ka ba. Ka gane ko? Daraita kayi sani walakin lan tufidka dirayati sai dai sanin ka bai baka amfani ba. Nuzu'an kana mai jayayya fa anta zahilu kai dai marafkani ne almuta'ammidi mai aikin ganganci. Aje gaba ko yayi haka? Da habta ka tunkuɗe dina lahiran ka bi duniya da duniya. Zalika ayatun wannan alama ce akan wautanka. Dalilin dalili ne alahum ya amsa wauta. Wa fil kusur gayatin ka kai matuƙa wa fil kusur wurin tabewa. Duhikata an kore ka idza lam tudrikanka inati yayin da kawo matuƙa bata riske ka ba.
Da raita kayi sani, walakin dai lam tubidka dirayatan, ilimin ka bi fa'idantar da kai ba. Nuzu'an, kana mai jayayya, kana mai fita ga barin biyayya kenan. Fa anta, kai ɗina, azailu mara kani ne, almuta'ammidi, mai aikin ganganci. Yawa, sai wanne me ya rage? To alhamdulillah.